To, ina 'yan TikTok? Ga wata dama ta zo fa, ga wani babban application da aka fito da shi. Shi wani application ɗin liking ake yi kuma ana following. Kawai abin da ake so kenan, ba wani abin da za ka yi. Za ka yi liking, kai following, suna ba da coins. Kuma wannan coins ɗin yanzu haka yana kasuwa, za ka iya sayar da abinka. Amma yanzu ba su riga sun buɗe wajen da mutum zai je kai coins ɗin shi a fara siya ba. So wannan wata dama ce, kuma a yanzu haka suna nan suna tattauna da sauran manya-manyan application wanda suna so za su yi haɗin gwiwa. Idan suka yi haɗin gwiwa, kuɗaɗenka da ka samu, kamar a misali a TikTok za ga mutum ya samu kuɗi amma bai san da zai cire su ba. To shi wannan shi Republic ɗin nan sun kawo damar da za su yi haɗin gwiwa. In ka samu kuɗinka ta can, za ka iya linking da shi wannan Republic ɗin ka cire kuɗinka. So wannan dama ne. Me ake so ka yi? Abin da ake so ka yi a nan shine, na farko ana so in ka shiga kullum ka je ka yi liking ɗin mutum 50. Sannan kuma in ka gama, kana gama za ka ga sun rubuta ma kamar yadda gani haka. Sannan kuma idan ka gama, sai kuma za ka yi following ɗin mutum 200. Mutum 200 za ka yi following. Shi ma kana gama yau, ka gama, sai kuma gobe. Kullum abin da za ka ringa yi kenan kullum. Sai kuma ana so ka invite ɗin mutane, ka gayyaci mutane. Shi ma nan suna ba da wani tagomashi. Tagomashi nake ta kuma ne Hausa mata gudu ka ambassador. So shi kuma za su ringa baka $200 hawa mataki mataki ne. Akwai wanda za a ba su $200, akwai wanda za a ba shi $300, akwai na dala ɗari dala ɗaya, dala 100, sannan akwai na $2,000, akwai na $1,000. Yau in na yi ba daidai ba zai a gyara mu. So wannan kenan. In ka shiga kai ma za ka yi zuwa ka je ka bincike ka gani, ba wai ƙarya nake faɗa ba. Ka san mutane yanzu a social media da wani ya kana magana sai zo ma ƙarya, ya ce ƙarya kake yi, kuma bayan shi bai je ya bincike akan abin da kake faɗa ba. So abin da nake buƙata shine, idan ka ga wannan bidiyon nawa, ka je ka bincike kai ma. Kuma abin da yadda ake a sauke shi wannan app din, na farko ka fara zuwa cikin Play Store, ka je ka sauke shi wannan application din mai suna Republic. In ka sauke shi wannan application din a cikin Play Store, me zai kamata kai kuma? So akwai link da zan baku. Wannan link din zaka je ka danna wannan link, amma ka tabbatar sai ka fara sauke application din akan wayarka ta cikin Play Store, sannan sai ka zo ka danna. Zan sa muku link din akan Facebook dina. Zaka danna link din. In ka danna, sai kai shi zai shiga da kai cikin app din direct. Kana shiga, ka shiga, ka je kai liking mutum 50 kullum, sannan kuma kai following din mutum 50. Haka za ka yi kuma, sannan ka ɗauki link ɗin ka kai ma ka raba wa mutane. Suna ba da coins. Me sunan coins ɗin ne ma? Kuna suna da R menene, R P menene, R menene, o na manta. So abubuwan suna da yawa. So don haka wannan dama ce ta zo, dama ce important, ka je ka ma ka yi ƙoƙari ka buɗe. Bayan ka buɗe, ka gayyaci mutane. Kuma za ka iya posting ɗin hoto. Hoto an fi samun liking yawa, sun fi ba da coins ɗinsu da yawa. So ka yi ƙoƙari, duk in ka gayyaci mutum ɗaya za su baka guda 50, coins ɗinsu guda 50. So dan Allah dan Annabi da ma, idan kun ga mun kawo abu, kar ku dinga tsoron ƙareta mu. Ku je ku yi bincike kuma kamar yadda muke yin bincike. Ku je ku mene, ku je ku yi bincike akan abin da muke faɗa muku. Yawa, in kun duba da kyau za ku gani gashi nan akwai abubuwan da ba su riga sun buɗe ba, za ga coming soon, coming soon. So dan Allah ku je ku yi ƙoƙari ku buɗe wannan abun. Idan baka buɗe ba, ka yi gaggawa. Zan sa muku link ɗin a ina? Akan Facebook ɗina. Biya suke, suna biyan kuɗaɗe. Yawwa, wannan dama ce. Mun shigo web 3.0 kamar yadda nake gaya muku tun baya. Domin a matsayinka na ɗan adam akwai application da yawa da za ka kawo, kawai abin da ake so ka buɗe ka yi register. Wani kuma application da za ka kawai ana so ka kalli bidiyo ne. Wannan shi kuma tsarin da suka zo da shi, liking kawai ake so da following zaka, shi kenan abin da za ka yi. So ka gaggauta zuwa ka yi. Yau in ka gani, duk wanda ka gani kawai ka yi karo da shi, liking ka wuce ka kawai, kai wata ya kare a biya ka. So Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ai gaggawa, ai maza maza a buɗe. Sannan kuma ina mai mika gaisuwar ta'aziyya na mutane da aka masa kisan gilla a jihar Kaduna. An ce wani jirgi na sojoji sun je kawai, mutane suna bikin maulidi, ana ambatan Allah, kawai wani jirgi ya je ya jefa mutane bom. Wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin zalunci ne. So gaskiya wayanda suke da sa hannu a wannan abu, mana Allah wadai, mana Allah wadai da wannan irin kisan wulakanci da ake ma ƙananan yara da kuma mata. Ka ina ma a ce ina cikin wannan mutanen. To wannan mutanen ai yanzu su direct kawai suna can yanzu makarantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda na farko da an ce idan ka mutu, abin da ka mutu kana yi a wannan da shi zaka tashi. Yawa, akwai wani malami da aka ce wai yana ta murna, wai ya ce gwarar aka kashe su. So Allah ya kyauta. Yanzu akwai malaman da sun suka zauna a masallaci inda suke sallah, ba abin da suke sai zagin bayan Allah. Ba abin da suke, yanda ka san su ne su, yanda ka san ya mazance ko manzon Allah dai da ya zo, wallahi ban taba ganin wani hadisi da aka kawo aka ce gashi manzon Allah ya zagi wani ba. Ban taba gani. Ko manzon Allah shi ya zauna da asalin kafarai, ya zauna da su kafirai wanda ba sa son shi, ba sa, amma bin sa yake sau da kafa, ku zo ku shiga musulunci. Amma wannan zamanin da muke ga malami yanda ka san shi ba annabi ba, shi ba komai ba, amma kaga ya zauna ya ta tsine wa mutane, ya zagi wancan, ya tsine mu wancan, ya zagi wancan. Me haka ne? Me ya zafi ne?
Kai manzo ne? Kai ba manzan Allah ba. Manzan Allah Annabi Muhammad fa, Yahudawa sun ya zauna da su a cikin Madina, amma wallahi talla ban taba ganin wani hadisi da aka ce gashi manzan Allah ya zagi wani ba. Su suke mai wulakanci, har dukan su sun yi. Allah ya turo mala'ika ya ce, "Me kake so a musu?" Allah maza Allah ya ce a ƙyale su. Rashin sani ne. To dan Allah malamai, ku daina irin wannan abin. Ta ya an kashe yara, ƙananan yara, kuma ka fito kana munna? Bai dace ba wannan, ba kyau, wala ba kyau. So ni wallahi zan so a ce ina cikin wannan mutanen ma wannan abin ya faru da su, domin zikiri suke, suna munna da ranar da aka haifi Annabi Muhammadu. Ba wani abu suke faɗa ba, zikiri suke yi, suna kuma karanta Alkur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya ji kansu. Ina mika gaisuwar ta'aziyya. Suna na Cizo Wan Germany. Ku sauri ku je ku buɗe wannan link da na kawo muku. Yawwa, zan sa muku link guda uku, guda uku. Akwai ma wani ma, shi ma ya kamata ku buɗe shi, gashi nan. Me link ɗin da nake son sa muku guda biyu ne, da shi wannan Republic ɗin da kuma Atlanta. So shi ma duka akwai KYC da ake yi. Kana buɗewa, kai sauri kai KYC. Ya ake yin KYC ɗin? KYC ɗin ya bambanta da sauran KYC da muka sani wanda ake sa ID card. Wannan ba ID card zaka sa ba. Me ake so ka yi? Ana so ka cika screen na wayarka, haske na wayarka zaka sa. Bayan ka sa hasken wayarka complete ya cika full, so sai ka mene? Sai kuma ka shiga cikin ɗaki mai duhu, ɗaki mai duhu wanda ba haske. Kaka je gaban gilas. Kun ga wannan globe ne, to ba zai ba haka. Kun ga na yi haske? A'a, ana son cikin duhu ne. In ka shiga cikin duhu, daman ka riga ka ɗauki hotonka kamar haka, ka ɗauki hoto iya nan ɗinka. Bayan ka ɗauka yana wayarka, sai ka shiga, za su ce ka sa wannan hoton. Bayan ka sa, za su ce ka sa fuskarka haka, iya fuskarka za ka sa, kar ka sa da wuyanka. Sai ka matso da kanka haka, sai ka ɗauka. Kun gane? Shi kuma Republic, shi kuma ba a sa hoto. Shi kawai da ka shiga za su capture ɗin fuskar ka, sai su ce ka matso da fuskar ka haka, sai ka matso. Amma shi ma a cikin duhu, duka a cikin duhu ake yi. Kakkai a cikin haske. Idan kai a cikin haske za ka yi yana ce ma repeat. Zan dan sassa muku hoto ku ga yadda abin yake.